San mu dai a wajen mu ba shugabanni ba ne, don mun yi imani a musulunce shugaba baya imposing kanshi akan jama'a. Mutane ne suke zaɓen shugaba, suka wakala mishi ƙarfi da iko, kuma zama ya samu shugabanci. Amma duk inda aka samu gwagwarmaya da fada da kuma wannan ya ce sai shi, wannan ya ce sai shi wajen neman shugabanci a musulunci, kowa ya dai inda masu ilimi ne wanda kuma sun san abin da suke yi, an san makomansu, kuma an san dai wannan ma babu maganan ma dama ma a musu biyayya a ciki. To in ka duba a wayannan shugabannin Izala na ɓangaren shi Malam Abdullahi Bala Lau da shi Kabir Gombe, ai ba yau suka fara ba. Malamai ne yan jarin hujja, su ne muke kiransu a turance wato commercial scholars, wanda duk inda gwamnati take su suna tare da gwamnati. Allah bai shi gwamnatin nan musulmi ne ke kai, suna tare da shi. Allah bai shi kirista ne ke kai, suna tare da shi. Kuma ba don komai ba, ba don maslahan al'umma ba, domin maslahan duniyansu, don su samu duniyansu, sannan kuma su ci karensu babu baka. To suna gani kamar abu ne mai ɗaurewa. Duk abin da za ka yi, especially ka yi amfani da addini wajen cimma burinka na duniya, wallahi tallahi akwai ranar kin dillanci. Duk wani miliyoyi da abubuwa da suke samu da wasu abubuwa da wasu competition da suke tsakanin su na shiga motoci, na hawa jifa-jifai, na kaza kaza, duk wannan abun zamani ne kuma lokaci ne kuma zai zo ya gushe, sai an yi kamar ma ba taɓa yin su ba. To wannan abun in ka duba ya ɗauko asali kamar yadda na faɗa tun daga baya, sannan kusa-kusan nan kuma shine na gwamnatin Goodluck Jonathan, a lokacin da ake maganan kuɗin arms money, arms money, arms money, wanda $2.1 billion wanda Dasuki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe. Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma za su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su ɗin shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambayan shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addinin ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfana da shi? Su kansu ma tukunna ba su yarda da kansu ba. Kullum, kusan kullum suspecting juna suke yi. Mutane ƙwaya biyu ne ko uku ko huɗu suke gudanar da abubuwan Izalan nan a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Su ne za su ce a yi, a yi, su za su ce a bari, a bari. In ya zo na zaluncin al'umma ne, na karɓan kuɗi, su za su je su karɓa kuma su yi abin da za su yi da wannan kuɗin ba tare da sanin al'umma ba. Sannan abin takaici, in aka zo taking decision da ya shafi al'umma 'yan Izala, wayannan mutanen kuma za su ci albasa da yawun mutane, su ce mu a matsayinmu na shugabannin Izala mun ce wani kaza shine candidate ɗinmu. Ƙasar nan dai, in dai mutum dai ba tsoron Allah yake yi ba, mun san duk abin da ke faruwa a ƙasar nan. Al'amuran tsaro ya ƙaru ne ko kuma ya ragu ne? Kidnapping da ake yi, sabon salo ma aka shiga a cikin wannan gwamnatin Buhari. 'Yan ta'adda da suke kashe mutane kusan kullum a jihar su Zamfara, su Birnin Gwari, kusan abin ma karuwa yake kullum. Boko Haram sun samu wani ƙarfin da ba su taɓa samu ba, suna ta cin karensu babu babbaka. Kashe-kashen mutane kusan kullum ne. Babu garin da Allah zai waye a wannan ƙasa Najeriya a wannan ƙarƙashin mulkin nan baka ji an ce an yi kisa ba a cikin ƙasar nan. To fi sabilillahi, in maslahan al'umma ake buƙata, wanda ya ce wai shi malami ne na addini, wani hujja yake da shi a cikin irin wannan hali da aka tsinci kai a ciki, ya ce wai shi on behalf of al'umma da ba su san ma abin da ake yi ba, su sun yi endorsing President Buhari? Sannan rashin adalcin mutanenmu ma ya yi yawa. Shi yasa waɗansu ma muna fatan Buharin ya sake dawowa. Ai al'umma kowa yana jin abin da ke faruwa, kuma kowa yana ji a jikin shi, kowa zai ga abin da zai faru. Amma ya za a yi a cikin irin wannan hali a ce gashi wannan mutumin shi aka amince mishi ya ci gaba? Sannan duk a cikin dalilan da suka bayar ɗin nan na supporting ɗin shi, duk sun taka wannan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, kashe-kashe, kidnapping, yunwa, duk sun taka shi, duk ba matsalar su ba ne.
Tunda 'ya'yansu ba su da matsala, matansu ba su da matsala. Malami ne yau yana da gida a Gombe, yana da gida a Yola, yana da gida a Adamawa, yana da gida a Bauchi, yana da gida a Kano, yana da gida a Kaduna, yana da gida a Abuja. Duk inda ya tafi shi gida ne. To wani irin ma malunta ne, wani irin musulunci ne wannan, wanda kawai malamai su kawai su maslahansu kawai duniyarsu ne? Abin da ya shafi talakawa, abin da ya shafi mutane, abin da ya shafi ma addinin kanta. Ka duba yanzu abubuwan da ke faruwan nan na ta'addanci, me ya causing ɗin shi? Talauci da rashin ilimi. Irin wannan kuɗaɗe da suke karɓa, da a ce za a yi amfani da shi wajen da'awa ne, a shiga cikin ƙauyukan nan ana ƙarfafa tauhidin mutane, ana koya musu addini. Wallahi duk wanda addini ya shiga cikin jikin shi, ko musulmi ne ko kirista ne, wallahi ba zai ta'addanci ba.
To kenan ranka daɗe, ana iya cewa sun sai da ƙungiyar Izala kenan?
Ah, to ai menene ma ainihin abin nan yasa ake faɗan shugabanci a Izalan? Ai maslaha ne na duniya. In ka duba duk ɓangaren kusan guda biyu, sai dai a fahimtar mu gwanda ɓangaren shi Sani Yahaya Jingir sau dubu wallahi akan wayannan mutane, because ko babu komai ta ɓangaren Sani Yahaya Jingir kana ganin irin abubuwan da suke yi. Na farko na da'awa, na biyu na kanshi ma neman ilimi na mutane, wanda ga makarantu nan ko ta ina. Na uku ta fannin ma lafiyan mutane, asibitoci, duka suna managing wannan abubuwan. To amma wannan ɓangaren in kaga sun yi abu fa, sai dai a kama maka maganan rediyo, a je a kashe biliyoyi a wajen da ba shi da amfani a al'umma, ko a kama maka maganar TV, a kashe biliyoyi wanda talakan ƙauye bai ma san ana yi ba, ko a je a kashe miliyoyi wajen hotel wanda ba a buƙatan shi, ko a je a kashe miliyoyi a ce wai yanzu muna so mu yi wai a wajen wanke gawa ne da ya fi ko ina a duniya, wanda kamar irin na Saudi. To irin wani irin hauka ne da duk, wato duk abin da zai sa a kashe kuɗin al'umma su justifying ɗin irin wannan abun, wayannan mutane wallahi abin da suke ta ƙarfafawa kenan. To sannan kuma mutane ne wanda su suke suna su sun yi imani cewa ba za su iya surviving ba sai da gwamnati. Kuma gwamnatin nan ta kama su ne, kamar wannan gwamnatin Buhari ta kama su ne because tana da hujja a kansu na karɓan wannan kuɗin makaman. Ai blackmail ne, blackmail ne. In ba su yi supporting gwamnatin ba, na farko gwamnati tana da abin da za ta kama su ta ma ɗaure su. To ba su da option, tunda masu kwaɗayi ne, masu neman duniya ne, kuma sun karɓa kuma sun ci, ba su da option, dole su ma gwamnatin nan campaign.
Kana ganin wannan kira ko kuma miƙa ƙungiyar ta Izala a matsayin wacce za ta mara ma shugaba Buhari baya a zaɓen da ya gabata zai yi nasara kuwa?
To ai shine hatsarin da muke ciki. Ai in mai faɗa mahaukaci ne, masu sauraro ba mahaukata ba ne. Yanzu in baka ma example, ƙaramin example, daga cikin wanda suke ma ɓangaren su Abdullahi Bala Lau na Izala, samari da matasa wallahi ba sa tare da su 100%. Sannan daga cikin manyan malaman ma sun rarrabu, because sun san cewa wayannan mutanen ba don Allah suke yi ba, cin kuɗi kawai suke yi don su samu maslahansu na duniya. Maganan kuma don yau ka fito kawai don ka daɗaɗa Buhari ka ce wai to mu ƙungiyar Izala mun yi endorsing Buhari, mun ce shi ne zai zama ɗan takararmu. Ai wannan ma kusan hauka ne, almara ne. Because in ka faɗa kana da ƙarfi da dama da izza da zaka ce mutane su yi wannan abun dole ne. Ai mutane sun san abin da suke yi. Amma kuma babban abin da ne ban mamaki shine, yanzu ka duba a lokacin da Dr. Ahmad Gumi, wannan gayyata aka mishi na ya je ya sulhunta tsakanin shugabanni guda biyu. Gayyata, ba wai ya je endorsing shugaba ba, Atiku ba. Gayyata aka mishi ya je ya kawo maslaha da fahimta tsakaninsu, sulhu, wanda addinin nan ko tsakanin musulmi da kirista ne, ko tsakanin musulmai da musulmai ne, ko kirista da kirista ne, ko kafiri da kafiri ne, ya ba da daman a yi haka. Amma menene mutanen nan ba su faɗa ba? Menene munafukan mutane ba su ce akan Dr. Ahmad Gumi ba? Ba wanda zai gaya maka fa ya ce maka ga shi na ji Dr. Ahmad Gumi ya ce na yi endorsing Atiku, jama'a ku zaɓi Atiku. Babu wani audio ko bidiyo da malam ya taɓa faɗan haka. Kuma wannan bawan Allah ba zai taɓa faɗan haka ba. Babu irin zage-zagen da ba yi ba. Sai ga shi yau muka ga kuma abin da ma ya fi ko menene ma tashin hankali, a ce shugabanni ne na addini a tsakanin muna da jam'iyyu guda biyu masu ƙarfi, APC da PDP. Duka jam'iyyun nan musulmai ne suka tashi, wanda suka yarda da la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai yau wayannan da ɓangare Suka zo suka ce mu ga wanda muke so, kuma ga wanda muke so mutane su zaɓa. Yanzu da a ce wannan maganan da wayannan mutanen suka yi, da a ce Sheikh Dr. Ahmad Gumi ne ya yi wannan, ya ce ku zaɓi Atiku, da na gani ƙasar nan kusan ya fara kama da wuta don saboda zage shi. To kaga irin makirci da sharri da kuma irin wato jahilcin mutanen mu kenan. Wato mutane kusan wato sun ma bar tauhidi. Son da ake wa Buhari, wanda suka rage suke son shi din, wato so ne na jahilci, so kuma na hauka, ba so wanda za ka nufi mutum da alheri kuma ka nema mishi alheri a wajen Allah ba. So duk inda aka shiga wannan kuma Allah subhanahu wataala sai ya barku da wayonku. In ya barku da wayonku, ku je kwaje ku gani. Shi yasa kamar da nake ce maka, waɗansu mu ma fara cewa in ma Buhari zai dawo ne, ya dawo, ai kowa zai ji a jikin shi. Tunda yanzu wahalan da ake ciki da azaban da ake ciki, ai babu wanda suka fi jin wahalan kamar talakawa.